Sokoto, jihar Sokoto, sanin kowa ne, ba 'yan ba ne cewa aikin gwamnati an kashe shi, babu aiki, babu ma'aikata, an kashe aiki, an kashe ma'aikata. Duk lokacin da ma'aikaci babu ma'aikaci, to babu aiki, amma in akwai aiki, to akwai ma'aikaci. Mun waye gari a jihar mu shekara 8 da suka wuce ba a zuwa aiki da wuri, ba a tashi da ya kamata. Don me? Don babu kayan aiki, babu kayan aiki. Wannan shekara da ciki a hali a yau, inda ko makwatan mu Kebbi, Zamfara sun san cewa Sokoto mun kuma baya, wanda mu ne Kebbi, Zamfara, Neja, aka waye gari Sokoto babu aiki. To alhamdulillahi, ga da mai gwamna ya yi, gwamnati a jagoranci ne za ta tabbata cewa an mai da aikin gwamnati da ita, musamman a wannan jiha. Da yarda Allah zai yi cin ƙoƙari na matsayin shugaban ma'aikatan jihar Sokoto in ga cewa an mai da aikin gwamnati mai a da, a tausaya ma'aikata, a ba su haƙoƙinsu. To wannan a ba da kayan aiki, a ba da kuɗin ma'aikata, za ka yi wannan na baka masu cewa da Allah aikin gwamnati da kuɗin an san shi da mata da ita.
Jama'a, liman ya taho, ku daidaita sahu. Sannun ku da ƙoƙarin saurare da kallon wannan shiri na Farawa da Iyawa, wanda Labaran Lumudin ɗaya ke zaunawa yana tsarawa kowane sati na Allah, tare da haɗin gwiwar kamfanin 'yan wasa Movie Sokoto. Godiya ga Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, da Bashar Abubakar, General Manager na Alu TV International, da Aliyu Umar Yabo, mai kula da sashen ɗaukar hoton kamara na gidan gwamnatin jihar Sokoto, da Salmanu Abubakar na NTA Sokoto Network Center, da Nafi Usani, mai ɗaukar hoton kamara a ofishin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Toni ne Ibrahim Abubakar Ladan, kamar kullum, da zai yi wa wannan shiri zagi. Wannan shirin shine kashi na 19, kuma ya daidai da wannan Litinin da gwamnan Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto PhD FCNA ya cika kwanaki 147 a matsayin gwamna. Ahmadu, sannu da ƙoƙari fa, Sakkwatawa suna bayanka.
Tunda Allah ya baka, mun bi Allah mun bi ka, ba mu aikin jahilci.
To kuna kallo da sauraronmu ne ta kafofin sadarwa na zamani na duniya, da Rima Rediyo Sokoto, da Rima Television wato RTV, da Rima FM, dukansu daga nan cikin farfajiyar tsakiyar birnin Sokoto. Yau ma za mu fara shirin ne daga tushe, inda muka yi curko-curko kusa kujerar gwamna lokacin da gwamna yake karɓar rahoto da kwamitin da gwamnati ta kafa ya yi mata nazari da bata shawara game da naɗe-naɗen manyan sakatarorin gwamnati da DG-DG da wasu naɗe-naɗen da tsohuwar gwamnati ta yi cikin gaggawa tana gab da barin mulki. Shugaban kwamitin ne Umar Nagwari Tambuwal ya miƙa wa gwamnan rahoton gaban kowa, inda 'yan kwamitin suka girgiza wa gwamna cewa ya zabgawa Sakkwatawa ayyuka sosai cikin kwanaki 100 na farkon shi da zama gwamna. Bayan karɓar rahoton, gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya ce gwamnati za ta zauna ta yi nazarin rahoton don tabbatar da ganin ta aiki da shawarwarin kafacaninsu. Yana mai cewa 'yan kwamitin sun burge shi. Haka ma tsohon ministan 'yan sandan Najeriya Muhammadu Mai Gardin Gyaɗi Katukan Sokoto, kuma shugaban kwamitin binciken naɗaɗɗen sarakuna da tsohuwar gwamnati ta yi, shi ma ya gabatar wa gwamnati da rahotonsa. An ce kwayi haƙuri yana jin daɗi. Bayan kicaniya da tsayawa kan aƙida, daga ƙarshe dai Suleiman S. Fulani ya yi nasara akan tsohuwar gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal. Yanzu dai gwamnan jihar Sokoto mai ci yanzu, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, ya ba da umarnin cewa Suleiman S. Fulani ya dawo mukamin shi na famanan sakatare, kuma gwamnatinsa ta sujuda ga hukuncin kotun sauraron korafe-korafen ma'aikatan gwamnati, inda S. Fulani ya kai karar tsohuwar gwamnati, kuma kotu ta yi hukunci ta ce shi adda gaskiya. To bayan da gwamna ya kawo da wannan hayaniyar, sai ga kakakin gwamnan jihar Sokoto Abubakar Bawa ya rab koma wata sanarwa hannu cewa mai sha ta sha. Gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya amince in shi Suleiman S. Fulani a matsayin shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Sokoto.
Shine sai wakilinmu Kabiru Mai Damma, wato ɗan wasa, ya leƙa gidan gwamnatin jihar Sokoto da marece, kuma yana ƙwanƙwasa ƙofa a ofishin gwamna, sai ga S Fulani tsaye da gwamna shi ma tsaye yana rantsar da shugaban na ma'aikatan gwamnatin jihar Sokoto. Gwamnan ya shaida ma jama'a cewa bisa cancanta fa aka zaɓi Marafan Kwaido, kuma gwamnati ba za ta yi sako-sako ba da kyauta ma'aikata. Amma fa su sani za ta tabbatar da ɗa'a ga kowane ma'aikaci. Sannan gwamnan ya yi wa sabon shugaban ma'aikata hannunka mai sanda cewa ya zama mai sauƙin kai a mu'amalarsa da manyan sakatarori.
Shi habaici tsoro faɗi ga hili ɓanna, shi habaici tsoro faɗi ga hili ɓanna. Wani yana kallo na, ni kawo ina kallo ne, shi ya ɗaukan wani na mai sai banza. Ko ka sani kashi wani ban faɗan kayan
Gwamnati tana aiki tukuru, ba wargi ta kai ba. Gwamnati ta baya da ta shuɗe ba irin ta ce ba. Waƙa kama komi buɗe ta kai, talaka ya duba. To ka kalli farawa da iyawa don ka warware zare da abawa.
Kusan gwamnatin ku lungu da sako don faɗakarwa. Sabon shirinmu mai ilimantarwa, farawa da iyawa. Mashiryin shirin lungu ɗan ɗayi Sardaunan mu babba. Sannan da haɗin gwiwar ɗan wasa kamfanin mu babba. Da Abubakar Bawa ɗan jarida na gwamnan House ne. Shi wannan shiri na musamman ne, al'umma suna goyon baya.
To duk cikin hidimomin gwamna a mako, gwamnan ya umarci kakakin shi Abubakar Bawa ya je ya gaya wa duniya cewa ga mutane 11 nan ya amince da ya musu mukamin famanan sakatarori.
Waɗannan manyan sakatarori kuma sun haɗa da Ibrahim Muhammad Iyali, Mustapha Sidi Yahaya, Ibrahim Umar, Abba Muhammad Muallim, Dr. Muhammad Umar Yabo, Abdulkadir Ahmad Muhammad, Ismail Shehu Wali, Hadiza Galadima, Malami Abdullahi Yabo, Abbas Alkali da kuma Aminu Malam.
Awoyi kaɗan bayan sanarwar, gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya rantsar da su a wani bikin da aka yi a gidan gwamnatin jihar Sokoto. Kuma shi kan shi limamin tafiyar, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, yana wajen. A lokacin gwamna ya tunatar da manyan sakatarorin abubuwa kama daga riƙon gaskiya da amana da zuwa wurin aiki da kasancewar ma'aikata da ɗa'a. Malam, ana gama taron sai ma'aikata suka fara jin alert na albashi ya sauka 19 ga wata.
Ina ƙara godiya ga Allah Madaukakin Sarki mai jin ƙai mai rahama, wanda ya nuna muna wannan rana, ranar da muka yi biki na farko bayan rantsar da shugaban ma'aikata domin rantsar da manya-manyan sakatarori a waɗannan ma'aikatu namu. Ina son yi amfani da wannan dama in shaida ma'aikatan gwamnati cewa tun lokacin da wannan gwamnati ta shigo ta mai da himma ƙwarai da tabbatar da cewa duk abin da zai jawo martaba aiki a jihar Sokoto mun tabbatar da shiya. Mun ci gaba da biyan albashi a kan kari a cikin kowane lokaci kafin wata ya wuce 20 zuwa 21 na kowane wata. Yau ma kamar kowane wata, yau wata na 19, tuni na ba da dama a fara biyan albashin wannan wata a yau ɗin nan.
Alu gwani iya dambe, wani yana babatu ya ce ya iya dambe. Alu da ka tattako ka bugi bakin dogo, sai ne ga ya duka ya shige cikin ɗan kallo, na ji ana masa yihu.
Na ce ku bar shi ya hore shi tun da shi ya Ba kai mare ni, gwamna ka kai gwamna.
Bari ya ba shi kai.
To har wa yau gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya karɓi bakuncin 'yan ƙungiyar General Peace and Stability ƙarƙashin jagorancin ma'ajinta kuma SA gwamna, wato Tukuru Labbo. A lokacin ziyarar, gwamnan ya ba da tabbacin samar da ayyuka ga matasan da ba su da ayyukan yi da farfadowa da kasuwanci.
Da aikin noma. Tun da farko da gwamna ya tambaye shi, ya ce, "Tukur Labbo, me ake ciki?" Sai ya ce, "Your Excellency, mun zo ne kawai mu taya ka murna bayan rantsar da kai da kuma nasarorin da ka samu."
Babu shakka wata ajiya ce Ubangiji Madaukakin Sarki ya ajiye a cikin jikinka, kuma abin da muka fata, Allah shi kara mai yawancin ranka albarka. Yau duk wani ɗan jihar Sokoto yana da abin faɗi duk inda shiga a Najeriya. Wannan nasara ta samu ne saboda Allah. Mu kan mu da muka yi talla ganin cewa ka zama gwamnan jihar Sokoto, Allah shi ne shaida ta, ban ɗauki kayi wannan quality, kayi wannan matsayi, ka kai wannan kima da amma kullum gaban mu na faɗuwa, muna ganin cewa Allah ka cece mu, domin ƙaryar ɗan siyasa a cika mai alƙawari, wallahi in ba a cika gobe kuma. Don haka mu yanzu sai dai mu yi takama, mu yi iko. Ko shekara 8 ka yi ayyuka da kai, wallahi muna ganin za mu koma mu mutane mu nemi goyon bayan su.
To jama'a, a nan za mu tsaya sai wani sati idan mai duka ya kai mu. Kafin nan, a madadin wanda yake tsara wannan shirin kowane sati na Allah, Labaran Lumu Ɗunɗaye, tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Movie Sokoto. Godiya ga Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, da Bashar Abubakar, General Manager na Alu TV International, bisa haɗin kan da suke bamu, da Aliyu Umar Yabo, mai kula da sashen ɗaukar hoton kamara na gidan gwamnatin jihar Sokoto, da Salmanu Abubakar na NTA Sokoto Network Center, da Nafi Usani mai ɗaukar hoton kamara ofishin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Ni Ibrahim Abubakar Ladan ke cewa da ku ma'assalam.
Kusan gwamnatin ku lungu da sako don faɗakarwa. Sabon shirinmu mai ilmantarwa, farawa da iyawa. Mashiryin shirin Lumudun ɗaye, Sardaunan mu babba. Sannan da haɗin gwiwar ɗan wasa kamfanin mu babba. Da Abubakar Bawa ɗan jarida na Gamna House ne. Shi wannan shiri na musamman ne, al'umma suna goyon baya.
Kusan